Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa kashi na 39. Iya yi. Na san kina nan daɗi ya rufe ki zaki kwana tare da mijinki. Inna lillahi, Allah ya Ramadan ka iya shari. Si yaya an ji jiki. Wani yayan ne zai budurin da ne a daren jiya? Bai ƙarasa ba ta sa hannu ta toshe masa baki da sauri. Da kyar ya iya danne dariyarsa yana janye hannunta. To shikenan, na yi shiru. Ya san ya kori su Basma tun ɗazu, Anna kuma tana sashen bafi. Sai kawai ya duka wayar da ta hau ya goya ta. In yadda ta ita kam. Ganin za ta ɓata masa lokaci yasa ya ɗauke ta cak suka fice, tana ta mutsu-mutsu da roƙonsa ya sauke ta, amma bai saurare ta ba. Dole ta yi saurin sakalo hannayenta a wuyansa, jin kamar za ta faɗi. Ta limshe idanunta da hawaye ke zarya fitowa, kunya ko kamar za ta halaka ta. Fatanta su je lafiya inda za su ba tare da wani ya gansu ba. Sai dai addu'a ta bata ci ba, dan suna shiga falon da ya raba sashensa da na Anne suka yi kicibis. Amma sai Ramadan ya ɗauke kai kamar bai ga Anna ba, dan shi ma dai kunyar ya ji. Dan murmushi Anna tai tana bin su da kallo, kafin ta sauke ajiyar zuciya da numfashi tana mai bin su da addu'a zaman lafiya da samun zuri'a mai albarka. Har ya isa ƙayataccen ɗakin nasa da komai na cike yake kalar royal blue da kuma golden, bata yadda ta buɗe idanunta ba. Ya dire ta akan lallausan gadonsa da ya ji shimfiɗa masu inganci. A nan ma da rumfa ta net fara mai kwalliyar blue kaɗan-kaɗan. Allah nauyi ne da ke ustaza, wannan ai sai ki sa na rami. Ya faɗa cikin kunnenta tare da sumbatar kumatunta na hagu. Ita dai bata motsa ba balle ta buɗe ido. Sai dai ta ɓata fuska da turo baki don ya ce tana da nauyi. Shi ko ya murmushi tare da ɗallan leɓanta a hankali. Allah da zafi ya Ramadan. Ai dama don ki ji zafin nai. Idan kuma wannan yayan bai fita daga bakinki ba, Allah sai na zo na darje ciwon nan. Na bambanta miki tazarar da ke tsakanin yaya da ni. To ni me zan ce dan Allah? Oho, ya rage naki. Tashi ki sha magani ki sa kayan bacci, kawai wannan towel ɗin ya sa miki mura. Da kyar ya iya sa ta ta tashi ta sha magungunan da tun bayan sallar magariba aka kawo masa su. Don tun da ya ga yadda take tafiya yanke shawarar neman su. Kayan bacci ya aje mata ya shige toilet. Hakan ya bata damar sawa da sauri-sauri. Ta yi amfani da turarurrukansa designers masu ɗan karen ƙamshi. Ta haye gadon da sauri ta yi kwanciyar ta kai da ƙafa, tare da yin addu'a kafin ya fito, ta ja bargo har saman kanta. Dan ta san kaɗan daga aikinsa ya fito daga shi sai towel babu ko kunya a gabanta. Elai kuwa hakan ya fito kansa tsaye, ya ƙaraso har gaban gadon saboda wayarsa da ke ringin. Kasancewar a ta gefen can ɓangaren Rauda ta kwanta, shi kuma sai ya zauna a gefen gadon ta ɓangaren da ta bari domin shi. Yana goge ruwan fuskarsa da jikinsa, yana waya da eji da ke kula masa da business ɗinsa a can ƙasar Amerika. Cikin harshen Turanci suke magana cike da ƙwarewa. Da haka Rauda ta shagala da sauraronsa, da yanda harshensa ya karye ba za ka ce ya san wani yaren Afirka ba. Wayar ta ɗauke shi lokaci, da har ya miƙe koma gaban madubi, yana gyara jikinsa yana ci gaba da wayar. Har ya shirya cikin tattausan kayan bacci. Kaɗan ta ɗaga bargon ta leƙa shi, sai ta gan shi da kofin ti da ke tururi, sai kuma laptop da yake ƙoƙarin kunnawa, har sannan wayarsa na maƙale a kunnensa. Shagala ta da kallonsa, a ƙasan zuciyarta tana ƙara godewa Allah da ya azurta ta da samun miji irinsa. Banda ƙaddara ita ta san ko a 'yar aiki bata ishi Ramadan kallo ba, sai dai Ubangiji shi mai rahama ne mai kuma jin ƙai, sannan mai ƙaddara abin da ya so ga wanda ya so, ko da akwai tazarar nisa ta rayuwa ko ta yare ko addini ko yanki a tsakanin bayinsa. Ya ja lokaci yana aikin, sai dai ya ajiye wayar tuni, har bacci ɓarawo ya tasiri akan Rauda saboda maganin da ta sha. Ramadan da idanunsa ke famar da raɗaɗin barci, ya kai hannunsa akan goshinsa ya murza tare da furzar da iska mai nauyi. Ya gaji matuƙa, gashi abin da yake yi mai mahimmanci ne. Dan kayan da za su fitar ne a sabuwar shekara, AJ ɗin yake son ya duba abin da bai yi ba, sa aje shi a gefe, wanda kuma ya su fara fakijin ɗinsa yadda ya dace da miƙa shi ga 'yan talla kafin a fitar. A hankali ya rufe laptop ɗin bayan ya kashe yana ɗan dana gefen wuyansa, alamar riƙewa ya. Kofin da ya sha Lipton da laptop ɗin ya sauke a ƙasa, kafin ya koma toilet ya ɗauro a laular bacci. Sannan ya hawo kan gadon ya danna wani abu, net ɗin ya buɗe gaba ɗaya ya lulluɓe su. Sai ɗan hasken fitilar cikin gadon da ya kunna ya kashe ta ɗakin gaba ɗaya. Bargon da Rauda ta ƙurindine a ciki ya ɗaga, sai ya ga ashe kai da ƙafa take kwance. Kansa ya ɗan girgiza kawai, ya san tada ta a yanzu wani aiki ne kuma. Sai kawai ya kwashi filansa shi ma ya maida inda kanta yake, don ba zai iya ɗaya kwanciyar kai da ƙafa shi da matarsa ba. Gara a ce ɗaki suka raba ko gadon. Dan lokacin Amna ko faɗa suka bai yarda da raba ɗaki ba, dole ta kwana tare da shi, ko da za ta kwana kukan baƙin cikin da ya ƙunsa mata. In ma ita ce ta masa laifin duk zafin da yake ji a ransa, ya gwammace su kwana waje guda, shi kuma ya san a inda zai fanshe haushinsa ai.
Sai da ya janye bargon gaba ɗaya ƙare mata kallon yadda kayan baccin suka yi mata kyau, kafin ya saki wani guntun murmushi da iya leɓensa ya tsaya. Jikin nata ya taɓa ya ji zazzaɓin ya sauka, sai kaɗan da bai ƙarasa hucewa ba. Filan da take kai shi ma ya ɗora kansa suna fuskantar juna. Ya sumbaci goshinta da laɓanta, ya yi musu addu'a ya ja bargo tare da rungume ta, ya sauke ajiyar zuciya. Da asuba ya riga ta farkawa, sai dai yana motsa ita ma ta farka. Gaba ɗaya a jikinsa take lafe, da alama hakan ya mata matuƙar daɗi. Sai dai suna haɗa ido ta yi saurin ƙoƙarin janye jikin nata, kunya kamar za ta nutse. Riƙo ta ya hana ta damar juyawa. Cikin ɗan dabircewa take ƙoƙarin faɗin kai haƙuri, ni Allah ban ma san. Rufe ya rufe mata baki da nashi ba tare da ya bari ta ƙarasa ba. Duk yadda ta so ta kanta bata samu damar hakan ba. Dole ta nutsu ta bar shi ya gama ya mutsa ta sa ransa, tsoro ko kamar ya kashe ta. Dan a tunaninta za a tafi next level ne. Da kyar ya iya yakar kansa ya barta, can an sake kiran sallah na biyu. Ya sauko daga gadon da ɗan zafin nama ya faɗa toilet. Ruwa mai ɗumi ya sakar ma kansa yana mai sauke na nauyin numfashi da rintsa idanu. Sunan Allah ya dinga ambata don ya san lallai akwai matsaloli ba ma matsala ba. Gashi da alama Rauda kamar Amna take, ita ma za ta yi shegen raki, duk da ita ba sikila ba ce. Dole ya haɗa har da wankan lada. Ko da ya fito ya mata magana ta tashi bata motsa ba don kunya. Jallabiya ya zira ya fesa turare ya fice. Sai dai ya gargaɗe ta da kar ya da ya same ta a kwance ba ta yi sallah ba. Ta kuma sake shiga ruwan zafi, in ba haka ba ya da kansa zai gasa ta. Rauda daga gaba ɗaya a firgice take da Ramadan ta miƙe da sauri bayan ta leƙo daga bargon ta tabbatar ya fita. Toilet ɗin ta afka ita ma. Ta watsa jikinta ruwa da ƙara gasa ko'ina, duk da dai alhamdulillahi. Garau ta tashi yau, sai dai rashin jin ƙarfi na sabo. Ko da ya dawo akan sallaya ya same ta tana karatun Ƙur'ani. Hakan ya masa daɗi sosai. Sai shi ma kawai ya zauna suka ci gaba da yi tare, duk da mamaki ya matuƙar ɗaure kan Rauda, jin yadda yake karatu a natse cikin daddaɗan murya mai faɗi da amo, da gaba ɗaya ta danne ƙarfin tata siririya mai zaƙi. Sun yi karatun da yawa sannan suka yi addu'a. Kanta a ƙasa ta ce ina kwana. Bai amsa ba sai dai ya kafe ta da idanu. Ɗan ɗagowa ta kaɗan sai suka haɗa ido. Za ta maida ya riƙo haɓarta da hannunsa na dama. Kar ki kuskura ki rufe idanun nan, ya faɗa da sauri ganin ta yi niyyar limshe su kuwa. Yanda ta ji babu wasa a furucinsa ya saka ta dakatawa, sai dai ta ƙi yarda su haɗa ido. Ni ba na son irin wannan gaisuwa ga matata, shi yasa ban taɓa amsa miki ba. Duk da ta so juriya kasa ta yi, sai ta ɗago ido ta kalle shi. Aiko karab sai a cikin nasa da launinsu ya canza. Ƙwayoyin cikinsu baƙaƙe masu ƙyalli ya juya mata cike da tabbatarwa. Sai ta rasa da nata tsiga jikinta na tashi, don ta rasa abin cewa kuma. Zuciya tana tunanin banda gulma irin tashi, wace irin gaisuwa ce kuma bayan wannan da aka bambanta tsakanin mata da miji da sauran mutane. Ita dai tunda ta taso a gidansu irin wannan ta ga ana yi wa abbansu. A baza ta kawai ta ji saukan leɓe a saman goshinta. Kafin ta dire numfashi ya sauke su akan leɓenta ya bi ta da kiss. Har ya janye kuma sai ya sake maida ya cafke su da kyau, yana matse hannunta da ke cikin nasa tsam. Agwama ta dinga fidda numfashi kamar yadda nashi ke fita a harɗe. Har sai da ya iya kayan da yake so sannan ya bar ta don kansa. Cikin rufewar idanu ya lalabi kunnenta. Wannan gaisuwa ita nake buƙata a kowace safiya idan mun tashi, da kuma idan na dawo aiki, shine sanin da zuwa na. Tab, ashe kuwa za a yi tsallan bakaɗe, cewar Rauda a zuciyarta. A fili kuma yanda ya magana babu wasa a ciki ya saka ta jinjina masa kanta, ba tare da ta ce komai ba. Miƙewa shi ma ya miƙar da ita ba tare da ya sake cewa komai ba. Dole ta bi yadda yake so suka koma kan gado. Bayan ya cire mata hijab ɗin ya barta da abayarta, dan shi ma yana son kau da kansa ga abin da zuciyarsa ke bijiro masa. Fargaba ta hana ta barci, har sai da ta ji yana sauke numfashi a hankali, alama shi ya fara, sannan ita ma ta yi, tunda ta gaba abin da take tsoro ba ne zai faru. Jihar Ɗillo, hutawa. A hutawa kam kowa ya ga Malam Dauda ɗan azumi yanzu sai ya yi matuƙar mamaki. Dan kamar yadda ya ƙudiri ƙara sabon aure, ya auro dalleliyar budurwa sabuwa dal a kwali. Kai da ka ganta ka san 'yan kuɗin ta biyu. Ba ƙaramin tashin hankali Larai ta shiga ba, dan sai ka ɗauka wata sabon kamun hauka ce. Da ta nemi burkice masa sai ya aika ta gida wai ta je ta huta. Ya roƙo ita da danginta sun yi, amma ya burkice musu ƙememe, dama fitina ta ta ishe shi. Ga baƙin cikin raba shi da masoyiyar shi Asabe da har yanzu ko ɗigon santa bai bar zuciyarsa ba. Ganin haka babu na fita ƙara kama kanta da mutuncinta a gidan. Dan tun dawowar inna da ƙaninsa da matarsa dama gidan ya sake zama sai a hankali. Ga dai jin daɗi yanzu a cikinsa, amma kowa zama haƙuri yake da ‘yan uwansa, saboda fitinar surukarsu daban ce a rayuwa. Shi kuma Malam Daudan na biye mata, don duk haukarsa yana ƙaunar innarsa.
Tan auren Rauda alaƙar zumunci mai ƙarfi ke tsakaninsa da hakimi. Haka ma jama'ar gari sosai suke girmama shi, kowa burinsa ya zama abokin mu'amalarsa. Kai ko sirikin shugaban ƙasa? Ai ba wasa ba ne. Da wannan damar Malam Dauda kan samu na hura hanci, sai ya zaɓi wanda yake so a yi zumunci da shi. Malam Gambo ne dai ana nan tub da taya, sai dai bai san Malam Gamban na ta masa zagon ƙasa wajen ƙoƙarin kiran Asabe a waya kullum ba. Wani lokacin ma har da mata ɗan text na soyayya, da 'yan sakandare nan shi da Malam Dauda sun yi ta. Ita Asabe har zuwa yanzu ma bata san wane ne yake mata text ba. Dan tun tana share shi da masa masifa idan ya kira ta, har ta ɗan fara kula shi. Hakimi da ya fahimci rawar kan Malam Dauda ba ta risuna ba ce, sai ma giyar kuɗi da ke neman ɗora shi akan wani layi bayan wanda yake kai. Sai ya ƙara jansa a jiki yana masa nasiha, ya kuma ba shi sarauta da ta tilasta masa kullum zuwa gidan hakimi a fadanci da shi. Ko da yake mugun ɗagawa da faɗi yake da sarautar. Idan ma ka kira sunan shi baka haɗa da na sarautar ba, to kuwa ka ji burbaɗin jaraba daga sama har ƙas, zai zage ka ne tas, yana hura hanci da kiran kanshi ya wuce raini. Sirikin shugaban mai ƙasar yake baki ɗaya, baba sama baba ƙasa yake kiran shi, kuma sai ya rusuna yake gaishe shi ko da ko a waya ne, balle wani ƙaton kawai da talauci yawa katutu. Ya siyi ‘yar kwarɓaɓɓiyar motarsa yana yanga da ita kwana 2 ta burkice. Cike da masifa ya maida bakaniken da ya saida masa, ya ce wallahi ko ya dire masa kuɗinsa ko kuma ya sa a zo daga Bingo a cikuikuye shi. Ya san dai shi uban matar shugaban ƙasa ne. Da farko bakaniken ya ɗauki abin wasa, don mahaukaci ma suka maida Malam Dauda shi da yaransa. Sai ko gashi ko mintuna 20 bai da barin wajen ba, motar 'yan sanda har uku sun zo sun yaye su gaba ɗaya har yaran nashi. Don kuwa Malam Dauda na zuwa police station, DPO da a yanzu ya gama haddace shi, shi da yaransa, ko don ɗimbin alkhairin da suka samu a ranar auren 'yarsa da shugaban ƙasa, suka yi masa tarban mutunci. Har da matsa ƙwallon munafurci wajen faɗa masa abin da aka yi masa a gareji. Rai a ɓace DPO ya ba yaransa umarnin zuwa a kwaso su, yana ba Malam Dauda haƙuri. Baba, ai kun wuce ko kallon banza yanzu a ƙasar nan. Ku ne fa iyayen masu ƙasar. Ga mu nan tun da ɗanku ya hau mulki an ninka mana albashi, tsabar adalci na wannan shugaba. Ai mu babu abin da muke sai fatan alkhairi a gare sa. Mun kuma tabbatar lallai matasa masu jini a farce ƙasar Naya ke buƙata irinsa. Allah ya ƙara masa zaman lafiya da matarsa, nan da 'yan watanni a sake zuwa taron suna Naya. Mu ci mu sha mu yi warkan, don muna alfahari First Lady ta mu ce wallahi. Daɗi kamar zai kar Malam Dauda, ya dinga washe haƙora yana sake baje babbar rigarsa, don ɗinkunan alfarma da Alhaji Hamid Taure ya masa na biki har kala 10, su ne suka zama na faɗi yanzu a gari. Lokacin da aka shigo da su Gali a ɗage Malam Dauda yake kallon su da watsa hannaye gaba. A rufe min su har sai na manta da wanzuwarsu sannan a tuna min. Cikin roƙo da magiya kani-kanin suke roƙon Alhaji Dauda. Dan tuni ya gargaɗin abar kiransa da Malam Dauda, amma ko kallon su bai yi ba. Cikin takun ƙasaita ya buga babbar rigarsa ya fice, dan DPO ya ba da motarsa a maida shi gida. Kwanakin kanikan nan huɗu a ofishin 'yan sanda sannan ya bari aka sake su, da sharaɗin su maido masa kuɗaɗensa nan da sati ɗaya. Hakan kuwa aka yi, sai ga su da kuɗaɗensa cif sun kawo, ya dinga antaya musu harara yana sake baje riga da hura hanci. Bayan ya koma gida ne ya nemi kuɗin nasa ya rasa da kwanaki 2, shi ne ya yanke jiki ya faɗi har sai da aka kai shi asibiti. Wannan ne dalilin zuwan su Fatisa duba shi har suka sanar ma Rauda. To yanzu haka dai ya haɗa dukkan yaran gidan nasa da matan, ya tabbatar musu idan kuɗinsa ba su dawo ba, ₦700,000, to su ma ya yi rantsuwa ya ƙara, sel zai sa a zuba su har sai sun magantu. To, bara mu ga ta inda kuɗin Alhaji Dauda, sirikin shugaban ƙasar Naya, za su fito. Birnin Bingo, gidan Taura. Barci suka sha sosai kamar yadda Ramadan ya so. Ga Ana daga falo na musu gadi, don ko da su Basma suka taho wai a nan za su karya. Kora su tai, duk da ta san da wahala hayaniyarsu ta kai ga sashen Ramadan ɗin. Dama tun da ya shiga ya gaishe ta bayan sallah asuba ya ce kar a musu abin karyawa da wuri. Don haka ba a ɗora ba sai kusan 11 na safe. Zuwa 12 an kammala komai, an kawo falon ɓangarensa. An shirya bayan an gyare shi yana ta ƙamshi duk da ba wanda datti ya yi ba. A yanzu ɗin ma kusan tare suka farka, sai dai motsinta ne ya tada shi. Ta yi ƙoƙarin janye jikinta ya hana hakan. Cikin yanayin kasalar bacci ya miƙa hannu bedside drawer ɗinsa ya ɗauko agogo, ya ɗan kalli lokaci cikin limshe idanu da buɗewa. Har 12 ta gota. Agogon ya ajiye tare da kai leɓen shi kan goshin Rauda da ta ƙi buɗe idanu ya sumbata. Kafin ya sake ta ya sauka baki ɗaya ba tare da ya yi magana ba. Bata iya motsa ba sai da ta ji ya rufo ƙofar toilet. Ta miƙe da kyar ita ma. Dan bacci ne da bata saba yi ba a ce tun sallar asuba har kusan ƙarfe 1. Gadon ta shiga gyara a ɗan gurguje, ta mai da net ɗin yadda ta gan shi. Sosai yake burge ta, Don ya sake ƙawata gadon da ɗakin ma baki ɗaya. Har falo ta fito neman kayan shara, cikin sa'a ta samu a cikin kicin bayan ta ƙarewa falon da kicin ɗin kallo. Komai akwai na buƙatar ‘ya mace, har tana mamakin sai ka ce mai mata. Shara ta gama tana tsaka da mofin ya fito. Bata yadda ta kalle shi ba, sai shi da ke binta da kallo ya nufi gurin madubi yana faɗin, wa ya saka ki wannan aikin? Amsa ta bashi ba tare da ta yadda ta kalli inda yake ba dai. Ba kowa. Bai ce mata komai ba har ta kammala ta fita da kayan. Ta ɗan jima kafin ta dawo, fatanta Allah ya sa ya saka kaya. Sai dai addu'ar ta bata ci ba, dan har lokacin ɗaure yake da tawul tsaye a gaban wardrobe, da alama kaya yake nema. Sai ya ɗan taɓe baki yana kallonta da gefen ido. Ta jima bata fito ba, har sai da ta leƙo ta ga baya ɗakin. Da sauri-sauri ta shirinta cikin atamfa da ta yi matuƙar yi mata kyau. Ga ɗinkin ya fidda jikinta tsaf, kamar kasa ce ta ka gudu. Ɗauri ta yi mai sauƙi, amma ya mata kyau. Ta saka ‘yan kunna kawai har da yafa mayafi. Sannan ta fito da nufin zuwa gaida mutanen gidan. Duk da kunya da nauyin ƙin zuwa akan lokaci na cinta. A tunaninta Ramadan ma na can. Sai dai tana fitowa falo ta ci karo da gogon nata, zaune cikin kujera, ƙafa ɗaya akan ɗaya, yana kallon labarai a talabishin, da alama sallah azahar ya je ya dawo. Tsamtai a ƙofar ɗaki kamar ba za ta ƙaraso ba, sai kuma cikin dauriya ta ci gaba da takowa har inda yake. Kanta a ƙasa tana wasa da zobuna hannunta ta ce, ya Ramadan, zan je na gaida sa'an ne. Maimakon ya amsa mata duk da idonsa ba a kanta yake ba, sai ta ji ya riƙo ta ya zauna da ita akan cinyarsa. Mutsu-mutsu za ta fara yi ya dakatar da ita ta hanyar yaye gyalen gaba ɗaya. Banda ƙauyanci mai na zuwa gaban miji da gyale? Duk da magana ta bata haushi, amma sai ta dake. A sanye ta ce, wajen sa'an na fa zan je. Wasa ya fara yi da jelar kitsanta, idansa akan TV. Sun ce sun yafe, yau ko ƙofar korido ɗin nan ba za ki je ba. Na yi gaisuwar da ke ai tun ɗazu. Kai ya Ramadan, wallahi bai kamata a ce ban je na gaishe su ba. Gashi dama lokaci ya gama shigewa, ai da kunya. Maimakon amsa mata maganar tata ko barinta da tafi, sai ya ɗaga ta daga jikinsa shi ma ya tashi. Dining ya nufa da ita, dan shi ta yunwa cikinsa ma yake. Dole ta haɗiye komai don ya ci serious kamar ba shi ba. Tsoro ne ya ɗan fara kama ta na gudun karfa mutumin nan ya juya mata baya bayan ya raba ta da mutuncinta. Dan ta ga tun jiya ya koma sha mata kamshi irin yadda yake mata a baya. Da wannan tunanin ta zuba masa komai, za ta zuba nata ya hana ta, ya mata nuni da ta zauna kawai. Dole ta bi umarninsa zuciyarta fal tsoron abin da ba haka ba ne. Shi Ramadan yana ɗan ɗaurewa ne kawai don guje ma abin da zuciyarsa ke kwaɗaita masa game da ita, don tausayinta yake ji matuƙa. Amna mai shekaru gab da nasa ma da tana da larura ba ta iya ɗaukarsa a koda yaushe, balle kuma ita. Don sau da dama idan ya je gare ta sai ta yi kuka, balle Rauda da yake kallon jaririya. Shi kansa ya san ya yi juriya shekarun da babu Amna, amma ya tabbatar ɓacin rai da tashin hankali ne suka girme wa zuciyar tasa. Yanzu ko da ya samu nutsuwa baya jin zai iya ɗaga mata ƙafa. Tare suka ci abinci, Rauda na ta sinne-sinne, shi dai bai kula ta ba, daga ƙarshe ma ya amshi cokalin ya koma bata da kansa. Ina ƙasa ta shige, amma babu damar gardama, don ya haɗe gira sama da ta ƙasa. Wai ina ma ne? Me take ƙullawa? Anya ko shirinta na lafiya ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.